وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mana arziki na lafiya ya kuma ba mu lokaci muka haɗu a wannan rana mai albarka, a wannan majalisi mai albarka. Kamar yadda aka sani, yau muna 9 ga watan Al-Muharram, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da watan Julai, 4 ga watan Julai shekara 2025 miladiya. Yau kamar yadda aka sani rana ce mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi, domin shi ake cewa Tasu'a, rana 9 ga wata. Gobe idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu, shi ake ce ma'ashura, ranar 10 ga wata. Al'ummar musulmi mun sani akwai ibadar azumi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci duk musulmin da yake da iko ya azumci Tasu'a da Ashura. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo Madina bayan hijira, sai ya samu Yahudawa suna azumtar ranar 10 ga watan Al-Muharram. Ya tambaye su don me suke yi, sai suka ce masa wannan rana ita ce ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da Annabi Musa da Banu Isra'il daga baƙin mulki na zalunci na babban kafiri Fir'auna. Sai zamana wannan rana ranar murna ne gare su, ranar farin ciki ne gare su, rana ce da ba za su manta ni'imar Allah a kansu ba. Ya sanya suke azumi don godiyar Allah. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu, fa ana ahaqqu bi Musa minku. Ai, na fi ku cancanta da Annabi Musa. Daka duk abin da ya shafi Annabi Musa na ni'ima da ya kamata a godewa Allah saboda yawa Annabi Musa ni'ima, ya fi cancanta ne in yi. Da aka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki azumin Ashura yana yi, ya kuma yi wa al'ummar musulmi umarni da su riƙa yi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ce tunda su suna azumi rana ɗaya ne, mu mu ƙara rana ɗaya ya zama biyu don mu bambanta da su. Sai ƙara 9 ga wata da 10 ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin Ashura ina fata daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga wanda ya azumci Ashura, Allah ya yafe masa zunubin shekarar da ta wuce. A kafin Ramadan, Allah ya farlanta azumin watan Ramadan, azumi guda ɗaya da manzo Allah ya umarni da yin shi a musulunci shine azumin Ashura. To amma da Ramadan ya zo sai zama da shine azumin farilla, Ashura sai ya zama sunna mu'akkada daga cikin sunnonin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muwazaba a kansu. Wannan kenan.
Abu na biyu, maudu'in lakcan mu yau ba magana ba ne akan falalar Ashura da Tasu'a ko ayyukan da ya kamata ɗan adam musulmi mumuni ya mayar da hankali akai, ba shine maudu'in mu ba. Maudu'in mu darussa daga abin da ya faru a irin wannan ranar. A diba da wannan hadisin da muka wuce, za mu gane manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin ya tambayi dan me Yahudu suke azumi, suka ce masa a irin wannan ranar Allah ya halakar da annabi, ya halakar da Fir'auna, ya tsiratar da annabi Musa. Annabi alaihi salatu wasallam bai ce musu ba haka nan ba ne. Da haka sai zamana yanzu dogaro da wannan riwayar, daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a irin ranar Ashura akwai halakar da Fir'auna da tseratar da annabi Musa. Wannan ya inganta. Bayan shi akwai abu na biyu wanda shi ma ya inganta, babu kokonto ya faru a ranar Ashura, shine shahadantar da al-Imam Hussein alaihi salam, ɗan Sayyida Fatima, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi al-Imam Hussein tare da ɗan uwan shi al-Imam Hassan alaihi assalam, ya ce huma sayyida shababi ahli janna, su ne shugabannin duk wani matashi saurayi ɗan aljanna, ga shugaban shi Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, Allah ya kara musu yadda. Amma wannan da ya samu shaidar manzon Allah cewa shine shugaban samarin aljanna, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da shi kamar ɗan shi, wanda idan ya zo ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah ya yi sujada, saboda yarinta sai ya hau kafaɗar annabi Muhammad, ko ya hau gadon bayan manzon Allah, ko ya hau bisa wuyan annabi alaihi salatu wasalam, sallar da ake jagoranta al'umma, amma manzon Allah ba zai ɗago ba, sai ya bari sai ya sauka dan kanshi sannan ya ɗago, dan yadda yake ririta su yake ji da su. Manaƙib da darajoji nasu ba za su ƙidayu ba. Amma abin da zai baku mamaki, da wannan matsayin nashi, da wannan falalar tashi, mulki, wannan mulkin na duniya a kan shi, wai musulmi wanda yake gani ma shi kaman jagora ne a musulmi, kaman shi ne khalifan daular musulunci, ya yarda a kama al'imamul Hussein da ‘yan uwan shi, a gana musu azaba, a ɗauki rayuwarsu kawai kawai saboda yana ganin su barazana ne a gwamnatin shi. Shi ne abin da ya faru. Shi ma wannan abin waƙi'a ce da ta faru tabbas a ranar Ashura, waƙi'a mummuna wadda ba ta da daɗin tattaunawa. Bayan waɗannan abubuwa, akwai abubuwan da sun faru a ranar Ashura amma riwayoyinsu ba su da ƙarfi. Daga ciki ana cewa ranar Ashura, a ranar Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi tubar annabi Adamu, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. An ce ranar Ashura ne, amma ba wani riwaya da za ta iya inganta wannan qat'an. Daga ciki lokacin da aka yi tufana aka ƙare, jirgin annabi Nuhu ya daidaita akan dutsen Judi a Babila, suka fito, an ce ranar fitowa daga jirgi shine ranar Ashura, amma shi ma babu wani riwaya sahiha da ta tabbatar. Daga ciki ana cewa yayewar da Allah ya yi wa annabi Yunus shine Zannun, ya fitar da shi daga cikin kifi bayan kifi ya haɗiye shi, an ce ranar Ashura ne, shi ma ba wani tabbas, ma'ana riwayan ba sahihiya ba ce. Daga ciki ana cewa halin da annabi Ayyub ya shiga na jarabtar nan ta rashin lafiya ta tsawon shekaru, Ranan da ya samu waraka, Allah ya yaye masa, aka ba shi lafiya, aka maida masa dukiyan shi da iyalin shi da ya rasa, an ce ranar Ashura ne. Shi ma riwayoyin ba ingantattu ba ne, amma da wani waɗannan ba, amma tabbatattu guda biyu shine shahadantar da al-Imamul Husayn da halakar da Fir'auna. Mafi yawa al'ummar musulmi idan ranar Ashura ta zo, abinda aka fi mai da hankali akan shi shine ƙissar Karbala, shahadantar da al-Imam Hussein. Kusan duk Ashura shi ake ta maimaitawa. Gaskiya ne, abinda ya kamata a maimaita ne. To amma da yake ita abubuwan da suke faruwa na waƙa'i'u da ahadath darussa ne Allah ke ɗorawa domin mutanen da suke rayuwa su koya rayuwa daga magabata. Daman masu ta'arifin tarihi suna cewa a tarih a kalmir'at tanakisu alaiha ahwalul ghabirin wa ma saluha min a'malihim wa ma fasada linatahalla bi fada'ilihim wa takhalla an razailihim. Ko suna cewa shi tarihi kamar wani miro ne, madubi ne, wanda idan ka tsaya gaban shi zaka ga yana reflecting rayuwar waɗanda suka wuce ne. Ka gaya suka yi rayuwa, wanda kyakkyawan aiki suka yi, me ya biyo bayan kyakkyawan aikin, wani mummunan aiki suka yi, me ya biyo bayan mummunan aikin. Domin daga ƙarshe ka diba kyawawan ayyukan da suka aikata, kai ma sai ka kwaikwaya saboda ka samu kyakkyawan makoma irinta. Sannan ka ga munanan ayyukan da suka aikata sai ka guje shi don gudun kar ka samu mummunar makoma. Kissar Karbala kissa ce da kusan duk darussan da ke cikinta darussa ne masu taɓa zuciya, masu sa damuwa. Na tabbata da za mu ɗauko labarin abin da ya faru a Karbala a nan mu bi shi bi tafsir daki-daki, yana mai tabbatar da cewa ƙila rabin masallacin nan sai sun zub da hawaye saboda tashin hankali, wanda ko da bai yi hawaye ba zuciyar shi za ta karaya, zai shiga cikin kunci da damuwan ganin yadda aka mu'amalanci jikokin Annabi Muhammad da azabar da aka yi musu, wadda ba wai jikan manzon Allah ba, ko kafiri in kana da imani ba za ka yi masa irin wannan azabar ba. Ƙarshe idan mun ƙare, wani darasi ne a ciki? Shine mu la'anci waɗanda suka yi musu wannan aika-aikar. To ai da la'antattu ne. Duk wanda yake da hannu cikin wannan jarimar la'antaccen Allah ne. Ko ba malaman shi'a kawai suke la'antar shi ba, har malaman ahlus sunna wal jama'a, in dai mutum baya da digon nasibanci to yana la'antar Yazidu dan Muawiya akan wannan mummunan aika-aika da gwamnonin shi da kwamandojin shi da kowa da kowa. Saboda haka sai na zaɓi a wannan karan abinda zan magana a kan shi daga darussan Ashura shine ɗayan ɓangaren da na lura mafi yawa ba a faye tattauna shi ba. Shi kuma akwai darasin da za mu tsinta a rayuwar da muke cikinta yanzu a yau, domin magance da yawa daga cikin matsalolinmu. Kuma daman ita kissa, Alƙur'ani ya ce mana faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ka ba da kissoshi na abubuwan da suka faru domin mutane su yi tunani. Me ma'anar tunanin? Su ɗau darasi daga wannan kissoshin. Abin da ya faru na halakar da Fir'auna a wannan ranar darasi ne mai girma. Na farko za ka gane Akwai daman sira, taƙaddama da rigima da muƙawama tsakanin al'adlu da azul, tsakanin adalci da zalunci. Akwai gwagwarmaya tsakanin alhaƙu da albatil, tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma duk lokacin da aka fara irin wannan, to a karan farko za ka ga zalunci yana kaiwa wani ganiyan ƙarfi, za ka ga ƙarya tana yin wani irin ƙarfi har sai mutane sun zaci cewa Allah ba zai tashi wani ƙarfin da zai iya muwajaha wancan ƙarfin zaluncin ba. Amma idan ba a yi giving off ba, kana nan za a yi wani motsi, ƙila motsin ma wasu sun rena shi, amma in dai akwai ikhlasi a cikin motsin, akwai strategy, akwai khutta amaliya da za a bi, za a yi nasara. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Qasas, ya faro da labarin Fir'auna. Bayan daman ya faɗa mana alƙur'anin nan ya ce alif da ɗasin mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun bil haqqi liqaumin yu'minun. Yace waɗannan ayoyi ne na alƙur'ani mai bayyana komai wanda muke biya maka, muke baka daga labarin Annabi Musa da Fir'auna, kuma labari na gaskiya muna faɗa maka ne ga mutanen da in sun ji za su yi imani su yi aiki da abin da suka ji. Allah da me ya fara mana? Sai ce shi Fir'auna ala fil ardi, inda karatun ya fara. Waja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Sai Allah ce innahu kana minal mufsidin. Mu kalli wannan ayar tukuna. Allah tabaraka wa ta'ala ce shi Fir'auna yayi girman kai. Nan malamai suna cewa girman kai akan kanshi yayi girman kai, wannan girman kan nashi har yasa ya ga ba zai iya bautawa Allah ba, ɗaya kenan. Kai ƙarshe ma ya mai da kanshi shi ma Allah ne. Ko kuma wasu suka ce a alafil ardi yayi dominating duniya, yayi saida, ya danna kowa, ba mai zance sai zancen shi. Wanda wannan ta sanya ya ce shi bai Musa ma cewa akwai alloli ba bayan shi, ta iya yiwuwa akwai possibility samun wasu alloli bayan shi, amma ko akwai a sani shine babban Allah. Fa hashara fanada wa qala ana rabbukum al'ala. Yayi taro, yayi kirari, ya sanar cewa ni ne babban Ubangiji. Wato in ma akwai wasu ubangijai, akwai wasu alloli ƙananan ne, shine babba. Kaga alafil ardi. Duk wanda ya kama madafun iko ya fara shimfiɗa zalunci, to abu na farko da zai fara faɗowa a ran shi shine akwai wata rana dole sai an samu wasu sun zo sun yaƙi zalunci, saboda shi zalunci baya dawama. Shi ya sanya abin da malaman tarihi suke faɗa mana da malaman tafsiri cewa Fir'auna wani daga cikin bokayen shi ya yi mafarki cewa za a haifi wani ɗa a Banu Isra'il wanda zai zama dalilin tafiyar da mulkin shi. To a haƙiƙa irin wannan tunanin ko ba a yi mafarki ba, babu mai mulkin kama karya da baya da wannan tunanin a ƙwaƙwalwar shi. Kawai dai yaushe haka za ta faru, su wane ne za su yi motsin, shi yasa zai sa idon shi ko yaushe wajen ganin motsin dukkan 'yan ƙasa, wane ne yake tunanin zai iya zama barazana a wurin shi. Sannan dole su fara ɗaukar matakai na hana ƙarfin al'umma. To sai ƙur'ani ya ce daga cikin mataki na farko da ya fara yi bayan ya gama kafuwa, ya sa gwamnatin zalunci, Sai waje ala ahlaha shiya'an, sai ya zo ya fara raba kawunan 'yan ƙasar da kanshi. Ƙa'ida ce sananniya ga masu mulki, farrik tasud, ka raba kan mutane sai ka ci gaba da jagoranci. Wannan policy din ba na Fir'auna ba ne kawai. Kuna ganin har yanzu gwamnatoci ba sa wannan? To policy kaji daga inda aka ɗauko shi. Karan farko shugaba da yake so ya danne jama'a, ya hana musu ‘yanci, sai ya raba kawunansu. Irin haka ne za ka ga a ƙasashe irin namu yanzu. Bari in misali da ƙasata. An zo an kacaccala mu, ba ta yadda za mu iya haɗuwa. Kuma wallahi rabuwan nan 'yan siyasa kawai take taimaka. Ɗan kudu, ɗan arewa, sai a nuna ba haɗin kai. Idan an fito maka ɗan takara ya fito daga arewa, sai zo ya riƙa cewa ai ni ne naka. Amma lalasfu shadid, da za a gama zaɓe da ɗan kudu da ɗan arewar a teburi ɗaya za su zauna su kasafta arzikin ƙasar, su jefa mu cikin talauci, su jefa mu cikin rashin tsaro, su jefa mu cikin yunwa da jahilci. Su 'yan kuɗin, wato wajen raba ganiman ƙasa akwai bambancin kudu da arewa, amma an ƙi barin mu mu fahimci mu 'yan Najeriya ne. A'a, har yanzu abin da ake ta ɗora mu akai shine wancan ɗan arewa, wancan ɗan kudu. Don Allah a bar mu mu gane mu 'yan Najeriya ne tukuna. Don haka salo ne na siyasar Fir'auna, waja'ala ahlaha shiya'an, sai da rarraba kawunansu. Aka dawo musulmi, Kirista. Shin yanzu mun yarda akwai wani benefit da za a ce 'yan arewa suna amfana don ɗan arewa ya shugabance su saɓanin 'yan kudu? Misali a ce ai yanzu tun da mun yi fighting ɗan arewa ya zama shugaba, zai amfane mu fiye da 'yan kudu. Ana yi? Idan aka zo aka ce musulmi ya zama shugaban ƙasa ko wani shugaba, zai amfane mu fiye da kiristoci. Ana yi? Ba a yi. So da haka rabu wannan ba mu take amfana ba, su take amfana. To policy ne wanda dole 'yan ƙasa sai mun ɗauki darasi daga irin waccan siyasar. Na biyu, sai ƙur'ani ya ce waje ala shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Daga lokacin da aka rarraba kun nan, daman dalili na ƙarshe cikin rarraba ku shine don ku yi sauƙin yaƙa, wato ku yi sauƙi, ba za ku wahalar ba in an tashi yaƙar ku. Da an kama wannan ɓangare an karya, in wasu ɓangare sun taso sai a ce ai ku muke tayawa kishi. To ku ɗin ma wani zai zo ya karya ku, in kun magana sai ce wasu ne yake tayawa kishi. Don haka ina kiran kawunanmu, in har muna so mu iya samar da wani ƙarfi da zai amfane mu, sai mun yarda cewa tunda Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya sunanta Najeriya, to mu yarda mu 'yan Najeriya ne, mu riƙa zance da harshen Najeriya, mu riƙa aiki don Najeriya. Kar mu ƙara yarda tasirin rarrabuwa yana shiga kanmu. Policy ne mummuna. Na uku, sai Alƙur'ani ya ce yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Muna ta karantawa, mun kasa gane wani darasi za mu ɗauka cikin yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Fir'auna yana yanka duk ɗa namiji da aka haifa wa Bani Isra'il, amma idan mace aka haifa sai ya ƙyale ta. Menene darasin da ke cikin siyasar yanzu ta zamani? Dalili na yanka 'ya'ya maza da yake yi, an zo an ce masa wanda zai kaɗa mulkin shi wani namiji ne za a haifa, ko ba ka faɗa ba? Da bokayen sun ce wata mace ita ce za ta kaɗe mulkinka, zaton kuwa zai yanka duk iya macen da aka haifa. Da haka menene hikimar shi cikin yayyanka mazan? Duk waɗanda yake zaton su ne za su fi zama barazana A gwamnatin shi sai ya ga bayansu. Wannan yankawar a yanzu wannan zamanin babu wani shugaba da ya isa ya ce zai kwankwantar da duk wanda yake zaton barazana ne a gwamnatin shi ya yanka su da wuka ko ya sa a harbe su da bindiga, akwai? Babu. To sai ya koma tsarin yankawa ta biyu, ba yanka da wuka ba, sai ya koma wani tsari. Bari in kawo wani hadisi, kila zai haska mana mu gane yadda suka canza tsarin. Wata rana wani mutum ya zo yana yaban wani a gaban shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce laqad qata'ta unqa akhika, laqad qata'ta unqa akhika. Yayi ta maimaitawa. Shi yasa ya ce ka yanka shi, ka yanka shi, ka yanka wuyan dan uwanka da wannan yaban da ya maka. Malamai suka ce da ma'anan shi wannan yaban da ya masa zai sanya masa ujubu da gururi, zai kuma duk wanda ka zo ka yaba to kaman ka ba shi cin hanci da toshiyar baki na shi ko ba zai iya faɗin laifinka ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai annabi alaihi salatu wasalam ya kwatanta irin wannan toshiyar bakin da kaman kayan ka shi. Sa wasu ma sai suka ɗauki wannan suka mai hadisin da wani lafazi daban, amma dai ma'anar iri ne, cewa man mada akahu faqad zabahu, faqad zabahu. Duk wanda ya yabi dan uwan shi to wannan ya yanka shi ne, faqad zabahu. To sai zamana yanzu duk waɗanda ake zato suna da wani matsayi a cikin al'umma, suna da wani sauti a cikin al'umma, da wannan matsayin da wannan sautin zai iya zama barazana ga waɗanda suke ganin sun shimfiɗa, sun miƙe ƙafa wajen mulki, imma mai daɗi ba daɗi, na adalci, na zalunci, a ayyar mulki. Don ban so in riƙa determining da cewa mulkin zalunci. Kar a ɗauka cewa ina ayyana dukkan shugabanni yanzu da cewa azzalumai ne, ba haka nake nufi ba. Amma dai akalla mu fahimci polisin da masu mulki suke yi don su ci gaba da danne na ƙasa. To sai zamana kamar yadda Fir'auna yake yanka duk waɗanda yake zaton su ne matsalar mulkin shi za ta biyo ta hannunsu, to su ma yanzu sai suka mai da yankan na kira a yi maka alkhairi, a rufe bakinka da 'yan baye-baye. Don me? Saboda ana zaton za ka iya ba da matsala a kan kafuwar gwamnati. Don haka idan attajiri ne ɗan kasuwa da ya yi ƙarfi, sai ka ga gwamnati ya zama abokin gwamnati. Harkokin business ɗin shi baki ɗaya Allah kaɗai ya sanya ake kullawa, kwangila iri kaza, abu iri kaza. Don me? Aƙalla a daƙile tasirin shi, a yi masa alkhairin da zai fahimci cewa miƙewar wannan gwamnatin shi ma miƙewar arzikin shi ne, an gama da shi. Sarakunan gargajiya, malaman addini, shugabannin ƙungiyoyin matasa, da dukkan wani wanda aka san mutum ne yana da hatsari a irin waccan tafiyar, duk wanda kaga an zira wa ido ba a nemo shi an ce ga kasanka ba, to ba a lissafa shi a matsayin matsala. Don haka shine abin da wancan tsarin na baya, duk wanda ake ganin matsala ne za a bi hanyar da za a daƙile wannan matsalar. A zamanin Fir'auna shi yana ganin ba hanyar da zai daƙile barazana sai ta hanyar kisa, saboda a wancan zamanin mulkin kama karya ake yi. Yanzu ba za ka iya kashewa ba, amma sai aka gane da yawa da yawa, ban ce duka ba, waɗanda ake gani za su iya zama barazana, da an kirawo su aka ce ga kasanku. Har 'yan siyasa, in gaya muku gaskiya, 'yan siyasa a ƙasar nan suna da wani tunani cewa duk wanda kaga ya ƙi miƙa wa gwamnati wuya, to farashin shi ne ba kai ba, amma na da shi farashin, ƙila abin da aka ba shi rena. Suna da wannan tunanin. To amma su sani ba zai yiwu ba a ce dukkan kowa da kowa haka yake, wasu dai. To amma ka san kuma idan abu ya zama aglabiya, ma ƙaraba shi a yi hukumahu. Idan ya zama na ƙila a cikin mutum 100 ana ganin 90 ko 95 suna da farashin da an kai an gama da su, to za a iya cewa ma kowa, saboda 5, 3, 4, 10 ba wani abin lissafi ba ne a cikin 100 ko? To wannan Shi ma policy ne na yuzabbihu abna'ahum wa yastahayi nisa'ahum. Ma'ana dai duk wanda ake ganin barazana ne, za a magance wannan barazana tashi ta dukkan hanyoyin da ake ganin ana da su. Sai Allah ya ce me yasa Fir'auna ya haka? Sai ce innahu kana minal mufsidin. Abinda yasa yana cikin team, kaji, yana cikin team na mabannata. Ma'anan ayar abinda take nuna mana, duk wani mai son mulki ya dawwama a hannun shi cikin barna da rashin gaskiya, to dole zaka iske yana irin wannan ayyukan. Aiki ne na mabarnata, shi yasa Fir'auna ma memba ne a wannan team din, shi yasa ke wannan ayyukan. Qur'ani ce innahu kana minal mufsidin. To amma duk da wannan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna wa waɗanda suke da ciyo na yaƙar zalunci su kwantar da hankalinsu. Duk yadda ake gani matsi ya kai matsi, ta Bahaushe ya ce komin girman gona akwai kunyan ƙarshe. So da haka duk yadda matsi ya kai matsi, a sunnar Allah sai ya kawo canji. Amma fa kawo canji ba abu ne da yake zuwa haka nan. Sai Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina tud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Allah ya ce sai na yi nufi in ɗauko waɗannan kaskantattun da ake gani ba kowa ba, wanda in ana tashi rabon dukiyar ƙasa a rufe bakin wanda ake gani barazana ne, ko tuno su ba a yi. Allah ce to su ne almustada'afun ɗin wanda ake ganin su ba kowa ba ne, raunana ne, an karya ƙarfinsu, ba su da komai. Ya ce sai na yi nufin su zan ɗauko in sanya su dawo su ne shugabannin, su kuma zo su gaji waccan gwamnatin da take gani ta kafu ta yi ƙarfi. Shine sai Allah ya kawo Banu Isra'il cikin mutanen Annabi Musa. Akwai wani abu da zai bada mamaki. Duk yadda ka kai da tadbiri, in dai akan zalunci ne, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai barka ba, labudda sai ya kawo ƙarshen ka. Shi yasa Fir'auna, malamai suna cewa a ƙoƙarin shi na nemo Annabi Musa, tunda duk waɗanda ya yanka wa yake nema? Annabi Musa. Dan da an tabbatar masa cewa wanda zai tafiyar da mulkin nan naka gashi, an nuna masa shi bizzat gashi, shi kaɗai zai yanka, kowa da aka haifa za a bar shi rayuwa. Haka ne ko ba haka ba? To bai san wanne ne ba. To a ƙoƙarin shi na neman Annabi Musa sai da yanka jariri 120,000, haka wasu malamai suke faɗa, 120,000. Amma abin da zai baka mamaki cikin lamarin Allah, aka yi ta yankawa, aka yi ta yankawa, aka yi ta yankawa, da aka haifi wanda shi ne target, sai Allah ce to bari in nuna maka iko na, kai ba za ka iya canja kaddara ba, a gidanka zai girma. Kuma lokacin da kowace uwa take haihuwar wani ɗa ba Musa ba, ana kama mata ana kashewa, tana kuka, ta so a bar mata ɗanta ta shayar da abinta. To wannan ɗan Musan nan da kake nema, babar shi za ta shayar da shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da tsaro, kuma sai ka biya ta albashi. Haka ya faru lokacin da ta haifi Annabi Musa alaihi salam, hankalinta ya tashi saboda ta haifi namiji. Kawai ta san yau ɗinnan da daddare ko gobe da safe ya tashi aiki. Sai Allah ya yi mata wahayi na ilhama, wa auhayna ila ummi Musa an arda'ihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Malamai suka ce wannan ayar akwai umarni guda biyu a ciki, akwai hani guda biyu a ciki, akwai alkawari guda biyu a ciki. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, umarni. Allah ce sai muka yi mata wahayi muka ce ki shayar da shi, kar ki ji tsoro, ba abin da zai faru, ki shayar da shi. Kaga umarni.
Fa za khifti alaihi fa alqihi fil yammi, shi ma umarni. Amma in kin ji tsoro kin kasa samun nutsuwa, je ki jefa shi a ruwa. Kaga wani abu an gwada imaninta. Wato in kin ji tsoro, tsoron me? Tsoron za a kashe shi a gidan Fir'auna ko? To je ki jefa shi a ruwa. Da Allah, wanda aka jefa ruwa me yake yi a ka'ida a hankalce? Zai mutu. To wani ma'anar shi, ko kin ji tsoro wani zai kashe miki shi, ki je ki kashe abinki da kanki misali. Amma da Allah ce ku alqihi fil yammi, sai ta je ta aikata wannan. La ta khafi hani, kar ki ji tsoro. Wala tahzani hani, kar ki bakin ciki. Inna radduhu ilayki, za mu maido miki da danki, alkawari. Wa ja'iluhu minal mursalin, za mu sashi zama cikin annabawa manzanni, alkawari. Da aka jefa shi a ruwa me ya faru? Ya mutu? Bai mutu ba. Faltaqatahu alu fir'auna. Hannun suwa ya fada suka tsince shi? Yau ga dan tsintuwa a kwando a cikin ruwa. Suwa suka tsince shi? Alu fir'auna. Liyakuna lahum aduwan wa hazana. Ya zame dan za su rene shi, dan ya tabbata shine wannan makiyin nasu da suke cigiya, kuma shine bakin cikin su ɗin nan. Aka kawo fir'auna, astaghfirullah, aka kawo shi gidan fir'auna nake so in ce, Annabi Musa alaihi salam aka kawo shi gidan fir'auna. Fir'auna ya ganshe ce, to ai wannan me ake jira da shi, a kashe shi mana. Matar shi ta ce a kara kashe shi. Ta ce ka bar mana shi ya zame mana qurratu ainin li walaka la taqtulu, ya zama ni da kai ya ɗauke mana kewa, ya zama sanyin idanuwarmu, don haka kar ka kashe shi. Malaman ishara suka ce tun daga nan a ayar wani wuri ne ba wakafi ba ne a ka'ida, to ai daman ɓadda sauni ake ta yi, to da ka sanya wakafi karatun zai fita. Qurratu ainin li walaka la taqtuluhu, ko haka aya take? Sai suka ce kai wakafi a wani wuri, wannan dan qurratu ainin li walaka la, murene shi, ni zai zame mun sanyi idanuwa, dan ya zama sanadiyar shigar ta aljanna ai, ko ba haka ba ne ba ta fir'auna. Amma walaka, amma a wurinka la, shi ba qurratu ainin ba ne ba, shi aduwwun laka ne wa hazanan. Kar ka kashe shi, ka bar shi ya girma, ni ya zame mun farin ciki, kai kuma ya zame maka bakin ciki. Qurratu ainin li wa laka la. To menene darasi a nan? Ga wata gwamnati can ta girma, ta kai ƙarfinta, tana zaluntar 'yan ƙasa, wanda ta ga dama ta kashe, wanda ta ga dama ta saki, wanda ta ga dama ta arzuta, wanda ta ga dama ta talauta. Shekara da shekaru kowa tsoron fir'auna yake, sai da ta kai kirarin shi a bakin kowa shine fir'aunu rabbul alamina, sunan shi kenan. Shekara da shekaru sai gashi yau an haifi wani jariri, ƙarshen rauni kenan. Jaririn ya fito daga ɓangaren al'ummar da aka ƙasƙantar da darajarsu, ana yanka 'ya'yansu cikin matsananciyar azaba. Ka auna cikin darasin nan, za ka iya cewa ban so, wato ina taka tsantsan, ka san zamani yanzu sai a yanke wani wuri a ce na ce, ƙila ko ba a ji shimfiɗar duk abin da na faɗa ba, ƙila lacca ce ta awa ɗaya, sai a yanke ɗan wani wuri kawai a ce ka ji abin da ya ce, a yi ta hayaniya. Amma da sai in ce in kuka lura, kamar za mu ce gwamnatin yanzu da ake so a yi wa revolution ta fir'auna, gwamnatin tsofaffi ce. Tsaffin ne sun riƙe, sun riƙe, sun riƙe, sun ƙi bari, banda kuma shimfiɗa zalunci ba abin da suke yi, amma sun ƙi barin sabbin jini su motsa. Su suke ta musanyar mukamai, yadda da yake faruwa a yankunanmu. To sai aka haifo wani jariri kenan daga girman hof ɗin da muke da shi, cikin canzuwar wasu abubuwa na gajiyawa da muke gani, mai yiwuwa ban tabbata ba, Matasa ne za su taso, ko da ba su da komai su yi wani abu. Don haka yau wannan jaririn shine zai dawo ya zama matashi, ya shirya strategy, ya zo ya kifar da gwamnatin tsaffi. Ba tsaffi yan uwansu ba. Annabi Musa alaihi salam aka kawo shi gidan Fir'auna. Fir'auna ya ce to ya zan yi, tunda uwar gida ta ba da shawara a ƙyale shi, ku ƙyale shi, wannan ai ba matsala ba ne, kila ba san daga inda yake ba, amma wa zai ba shi nono? Duk wanda aka nema daga cikin masu 'ya'ya mata, tunda akwai waɗanda suna goyo na 'ya'ya mata, da an ba shi nonanta sai ki ansa. Ƙarshe yau sai ga Fir'auna yana cigiya, wace mata ce za ta zo ta gwada ba da nono ga wannan ɗan, a biya ta albashi daga gidan gwamnati. Baba shi ta zo tana ba shi nono ya amsa. Aka rubuta mata albashi salare cikakke daga gidan presidency na ɗan da yaren 'yan siyasa ne ko yaren 'yan wannan ce na ɗan gwagwarmaya wanda zai zo ya revolution. Annabi Musa ya tashi ya kai gabar da ya kai. Mu kalli wancan annabi ne, amma darasin kawai nake so mu ɗauka cewa Allah ya tayar da wasu don su yaƙi wani zalunci. Ni shi ne darasin kawai da nake so mu ɗauka. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kira annabi Musa. Na yi kotun tsakanin saboda ba tarihi nake yi ba, kawai durus ɗin nake so mu ɗauka. Sai Allah ya tayar da annabi Musa, sai ya ba shi annabta. A yanzu tun da babu annabi wanda za a mawahayi irin wannan, sai dai a ce Allah zai tayar da wasu daga cikin matasa ya ba su ilhama da fikirar kawo canji, tunda ba annabawa ba ne yanzu. To amma dai lallai wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, haka za a yi ta yi fa, ana shiga ana fita. Jiya ta yi kama da yau, yau ta yi kama da gobe. Da Allah ya ba annabi Musa annabta, akwai wani abu muhimmi don a nuna maka muwajahar wani ƙarfi da ya daɗe yana buƙatar strategy, yana buƙatar mataimaka. Wannan mataimakan na kowane fanni. Daga bakin annabi Musa sai ce wa Allah tabaraka wa ta'ala, kai ka taɓa jin annabin da aka aiko a take ya nema ma wani annabta? Ka taɓa ji? Mu da abin da Qur'ani ya faɗa mana ko sunna, annabi ɗaya ne wannan, shine annabi Musa. Saboda shi annabi ne kuma ɗan gwagwarmaya fi anin wahidin. At the same time annabi ne kuma ɗan gwagwarmaya. Saboda yanzu lamarin annabtan ma ba zai tafiyu ba sai an tunkuɗe wannan azalumar gwamnatin tukunna. Saboda haka akwai gwagwarmaya a cikin abin na muwajahar zalunci da kuma shimfiɗa adalci, sai kuma shimfiɗa addini. Sai ya ce wa Ubangiji, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiquni. Yace akwai ɗan uwana annabi Harun, ya fi ni fasaha ta harshe da isar da saƙo. Don haka ya Ubangiji, ka sa ya zama annabi tare da ni, sai ya ƙarfafe ni, sai ya ƙarfafe ni. To don haka a nan duk waɗanda suke ganin lokaci yayi da za su yi wani yunƙuri su bai wa al'umma gudunmuwa, to suna buƙatar masu baiwa na kowane fanni. Masu baiwa, kaga bai faɗi Haruna a bashi annabta dan yana ɗan uwan shi kawai ba, baiwa, yana da wata baiwa, huwa afsahu minni lisanan. Da haka akwai buƙatar haɗaka da duk wanda aka san yana da wata baiwa kowace iri ce, kafin a iya muwajahar wani canji da ake buƙata. Wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu mai. Ɗaya kenan. Na biyu, kuna buƙatar wani dalili mai ƙarfi. Shi ya sanya Allah tabaraka wa ta'ala a take da ya ba annabi Musa annabta, sai ya ƙarfafe shi da wasu dalilai guda biyu. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?
Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganimi wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Kaga al-hayyatu. Wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra. To su zama suna da wani tanadi. Me tanadin? Abu guda biyu. Allah ya ba Annabi Musa sanda da take zama maciji, hannu da yake zama haske. Saboda haka wannan macijin shine sai kun yi ƙoƙari kun shakkala kanku a idan abokin gaba, ku zama abin tsoro. Ku yadda duk za ku yi ku firgita wanda yake ganin yana da ƙarfi, ku yadda za ku firgita shi ta hanyar tanadi da tsari, ba kana zuba ba. Hayyatun tas'a. Shi yasa lokacin da aka je muƙabala da Fir'aunu, da aka saka mai sanda, ko shi ko ‘yan fada akwai wanda ya tsaya da suka ga sanda ta zama maciji, wato sai da aka shakkala wani abu da zai ba abokan rigima tsoro. Dole sai kun zama haka, ku zama kuna da wani tsarin da lallai an yadda kuna da shi. Na biyu, hannu da haske saboda waɗanda za ku jagoranta, kar ku bar komai cikin duhu. A haska manufa, manufar nan shine al'umma, shine ƙasa, ba ƙashin kai ba. Shine wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda, haske ne. To wannan ɗaya mata, wato ɗaya tanadin ya zama don waɗanda su ne hasam, ɗaya tanadin don waɗanda su ne a awan. Al-mu'aridun ku tanad ku musu shiri, al-mu'ayyidun ku musu shiri. Daga nan sai ku ɗauki approach na sassauci. Kar ku fara da hargowa, tunda ka ji a ranka cewa ba wanda kake ƙi shakhsiyan, abinda kake ƙi zalunci kawai. To idan ka fahimci cewa shi yasa ina ta avoiding buga misalai da ƙasata ko wani abu, kawai dai ina faɗin yadda ake bin hanyoyi na to kawar da zalunci zan ce. Ina lallafa harshe na sosai saboda wasu dalilai kawai da na faɗa. To amma idan ka gane cewa kai system ɗin da ake tafiya da shi na kuskure shi kake son canzawa, to ba za ka zama kuma ka ayyana abokin gaba ba, wane muayyani abokin faɗana ne. A'a, wani halin shi ne kake ƙi, da zai canja shi ke. Yanzu da yake faruwa a ƙasanmu, 'yan siyasa, mu muna ɗauka cewa nagarta ko akasin shi a cikin fati ne. Ba gaskiya ba ne. Fati duk wasu shiririta ne wallahi. Wanda yake fati A da na fati B da na fati C, za ka iske fa duk mutane ɗaya ne, fa swapping kawai ake ta yi. Wannan ne yake matsawa ya koma can in ya rasa interest ɗin shi, shi ma wancan in ya rasa nashi a can ya koma can, haka fa suke ta wannan yawo. Amma za ka ga duka akan system ɗaya suke tafiya. So da haka ba mu da wani wanda za mu ayyana cewa shi ne maƙiyi ko masoyi. System ɗin kawai muke so a gyara. In aka gyara system ɗin shi kenan. Ɗan Najeriya yanzu muna wata rayuwa a ƙasarmu, mafi yawan mun haƙura da cewa sai mun yi tafiya akan tituna masu kyau. Ban da rubutattun alƙalumma, ban da shi, amma ina mai tabbatar mana da za a nemi alƙalumma daga hukumomi a ƙasar nan da waɗanda suka rasa rayukansu a Najeriya ta dalilin haɗarin mota, da waɗanda suka rasa rayukansu ta dalilin 'yan bindiga, akwai yiwuwar wanda suka rasa rayukansu ta dalilin haɗarin mota sun linka waɗanda aka kashe ta hanyar 'yan bindiga.
Ban da alƙalin man, amma na tabbata da za a bincika za a samu wannan labarin haka yake. Amma dan Allah, me yake kashe mutane? Haɗari kashi 90 cikin 100 wanda ake a hanyoyin Najeriya munin hanya ne. Munin hanya ne. Wa zai gyara hanya? Gwamnati. Ba ta gyara ba, mun yi haƙuri. Dukiyoyin da ake rasawa yau, da za a ce maka ka taho tsakanin Kaduna da Abuja kawai, wannan hanyar da har yanzu an kasa gyara ta. Ka tambaya haɗarin da manyan motoci suke yi, wadda motar in ta faɗi an yi asarar motar, ko an yi asarar wani kuɗin gyara ta, an yi asarar dukiyar da ta lodo. A wata 3 da za a lissafa maka haɗarin da aka yi banda rayuka, dukiyar da aka yi asara ta dalilin haɗarurruka, dukiyar za ta baka mamaki. Kar ka yi mamaki in za ka haɗa asarar dukiyoyin da ake yi a kan hanyoyin motoci na shekara ɗaya a Najeriya. Ƙila wannan dukiyar da za a zuba ta za a iya yin hanyar. Billions. Da za a zuba ƙila za a iya mayin hanyar sabuwa. Amma mun haƙura, ba a yi mana ba, mun haƙura muna rayuwarmu a haka. Makarantun gwamnati mun haƙura ma da su kwata-kwata, yanzu yaranmu duka private school ake kai su, sai dai kowa gwargwadon ƙarfin shi. Asibitoci na gwamnati sun mutu, komai ya lalace, amma wannan ma bai isa ba, ana nan ana farautar rayuwarmu. Rayuwarmu a ƙauyuka da sauran wurare, kana zaune baka ci abinci ba, yunwa ta ishe ka, baka da wutar lantarki, kana cikin duhu, in baka da lafiya baka da asibiti, a haka ma ba a tausaya maka ba, an bar wani ya zo da bindiga ya halbe ka, ka mutu, ko ya kama ka ya je ya aje, ya ce wai sai an biya shi kuɗi. Kai da kuɗin abinci ma baka da shi lokacin da ya kama ka, kila wallahi baka ci abinci rana ba, amma wai haka kuɗi ke so a bashi. In ba haka ba ya halbe ka ya jefa wa karnuka gawanka su cinye, wal iyazu billahi. A Najeriya ake wannan abubuwan. To system ɗin muke kallo mu, ba mu da alaƙa da wani jam'iyya ko wani ɗan siyasa, babu. Duk wanda zai iya zowa ya gyara mana wannan system ɗin, mu shi muke nema. To abubuwan gasu da haka dole duk waɗanda suke so su iya canza wani abu sai sun fara da approach. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da ya aika Musa da Harun zuwa ga Fir'auna sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan, qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. A fara da kalmomi a kuma wayar da kan 'yan ƙasa. A wannan gabar, daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da shi koyaushe, zaɓuka ke tahowa gabanmu yanzu. Mu kanmu talakawa muna irin namu kusakuran. Yanzu ɗin nan kar ka yi mamaki, ni da nike magana ko wani da yake saurare na yana ganin abubuwan da ake yi ba daidai ba ne, an bar al'umma cikin wani irin yanayi kaza kaza. Da za a kirawo ni ko a kirawo ka, a ɗan samu ɗan wani abu na cefa ne, amma kama ashe daman ba ƙasarka ba ce a gabanka, ba al'ummarka ba ce a gabanka, kanka ne kawai. Ta Bahaushe ne, in jifa ta wuce kanka ta ma faɗa kan kowa. Kuma duka haka muke. Wannan ne yake sawa kaga talaka ya fito ranar zaɓe, kawai ma'aunin shi na zaɓe, wa zai ban taliya, wa zai ban 2000, in mace ce wa za ta bani atamfa, wa za ta bani sabulun wanka da man shafawa, shikenan. Akwai buƙatar a wayar da kan al'umma su san ba da haka ake canza abubuwa ba. Ina yawan faɗa, har lokacin da aka yi wancan siyasar na yi wata magana, na ce duk lokacin da wani ya zo ce zo ga kuɗi ka zaɓe ni, in dai ka ansa, kar ka kuskura bayan ya ci zaɓe ya sace dukiyarka ka yi magana. Saboda daga ranar da ya zo ya ce ga kuɗi ka zaɓe ni, sai ka ansa ka zaɓe shi, ma'anan shi ya zuba jari ne, investment kuka yi da shi, ba wakilcin ka zai yi ba.
Kasuwanci kuka yi da shi. So da haka duk lokacin da ya baka 10,000, 20,000, kuka ansa, kuka zaɓe shi, wannan dukiyar taku da zai yi muku titi, zai gina muku makaranta, ya biya malamai albashi, zai gina muku asibiti, ya biya likitoci, ya sai magunguna, su ne zai fara lissafi. To yauwa, abinda na kashe yanzu, na kashe naira biliyan 2, biliyan 5 a siyasar 2023 ne ko? Akwai ɗan takarar gwamna a wata jiha da aka ce a primary election ya kashe kuɗi almost 2 billion naira. 2 billion a primary election, ba a general election ba. Zatanka wannan 2 billion ɗin da ya zuba don a zaɓe shi ya zama ɗan takara ya ci zaɓe, ya zuba ta ne don yana tausayinka, shi yasa ya zuba ta don a zaɓe shi ya hau mulki ya ma adalci? Ba gaskiya ba ne. Amma laifinka ne da ka ansa. Ba don wannan ya zuba maka ba, a'a, ya zuba maka ne saboda idan ka zaɓe shi ya je ya samo biliyan 10 ko 20 ko 30. Allah kaɗai ya sa abin da zai tara. Saboda yanzu shi ba mahaukaci ba ne, ya kashe biliyan 2 ya sha da ƙyar. Kuma idan ya hau mulki biliyan 2 kawai zai sata ya aje ya mai da kuɗin shi, sauran ya ma aiki. To zaɓen gaba kuma wani kuɗi zai kashe yi? Saboda haka dole sai an yi wa, shine ma'anan wancan farin hannun, wato ka zama al'ummar da kake jagoranta kana ilmantar da su, kar ka bar su cikin duhu, me ya kamata a yi, me ya kamata kar a yi. Za a yi muwajaha da abubuwa da yawa. Lokacin sallah ya ja sosai, ina ganin dole in yanke abubuwan da nake nukaf ɗin da nake son ishara zuwa gare su suna da faɗi sosai. To amma daga ciki za a yi duk mai yiwuwa. Yanzu Fir'auna da Annabi Musa ya zo ya yi masa wa'azi, da bai ɗauka ba, ya riƙa ganin lamarin Annabi Musa kullum dai a hakan yana ci gaba, yana ci gaba. Sai ya zama na propaganda Fir'auna ya fara yi. Sai ya tara mutanen shi, sai ya ce musu shi ne na ƙwarai, abin da yake yi shi ne daidai, na Musa kuskure ne. Yana cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabilar rashad. Ni wallahi abin da nake nuna muku nan fa shine gaskiya, shine daidai. Shi Musa nan fa ku rabu da shi. Sai ya kalli Musa ya ce alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Wai Fir'auna yake ga Annabi Musa haka saboda propaganda. Ya za a yi a ɓata duk wanda yake da tunanin kafa wani adalci, a ɓata shi a idan al'ummar da yake wakilta. Har ya tara mutanen shi, Fir'auna na cewa wallahi ni abin da nake ji, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Wai Annabi Musa sai abin da duk yasa nake raba ku da Musan nan, in kuka biya shi wallahi sai ya canza muku addini, kuma wallahi in kuka biya shi sai ya tada muku rigima mummuna a ƙasar nan, aw an yuzhira fil ardi fasada, sai ya tada muku rigima mummuna a ƙasar nan. Ku zauna mu haɗu da ku mu zauna lafiya, in ji Fir'auna. Propaganda, propaganda. So daga irin waɗannan abubuwan za a yi ta yin su nan da can. Ƙarshe idan an sa ikhlasi, an bi hanyoyi, an yi kyakkyawar nufi, to wal aqibatu lil muttaqin, waɗanda suke riƙe da tutan adalci labudda labudda za su yi nasara ko mun badaɗe. Zan gintse muhadarar da kiranmu akan cewa dukkaninmu, na sani za a yi tafasarori kala-kala, amma dai mu san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa yanzu ba mulkin kama karya ake ba. A zahiri, a zahiri akwai wata 'yar dama ƙarama da duk bayan shekara 4 ake ware mana awa 12, sai a miƙa mana makomar mu a ce gata. Shine ranakun zaɓe, haka ne ko ba haka ba? Duk bayan shekara 4 ana gwada mu awa 12, a Ce ga makoma ku shekara 4, ga wuka da nama a hannunku. Gaskiya muna yin kuskure. Idan ka ga mun zo mun kasa yin abin da duk abin da yasa ake wannan abubuwan, wallahi zan gaya mana gaskiya, wallahi ganewa aka yi mu ma ba da gaske muke ba. Da a ce yau za mu yi tsaye mu nuna wa shugabanni cewa wannan awa 12 yana da amfani a hannunmu, duk abin da muke so ya tabbata shi zai tabbata a wannan awa 12. Bari ku je in gaya mana wani abu. Kaga waɗannan duk da ake gani miyagu ne, ƙofa suka gani ta yin zalunci suka riƙa yi. Da ba su ga ƙofar ba, wallahi tallahi ba za su yi ba. Yau da za a gane wannan ƙuri'ar da ake ba mu dama mu dangwala bayan shekara huɗu huɗu, muna zaɓen wanda ya cancanta, kuma mu tsara wannan zaɓen, kuma mu tabbata cewa abin da muka zaɓe shi don shi shi ya je ya yi mana. Wallahi in ya wai shin ba mu da tsarin cire shugabanni a siyasar mu? Akwai. Me amfani 'yan majalisu? Ai 'yan majalisu akwai abubuwan da idan ta yiwu za su iya cire shugaban ƙasa, haka ne ko ba haka ba? Amma da yawa ɗan Najeriya ba bai san haka ba. Saboda ai su 'yan majalisu idan aka zaɓi shugabanci, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, sai aka masa 'yan majalisu, ma'ana mun baka amana, amma ga wakilanmu da za su zo su sanya mana ido aka amana wannan, su ne ma'ana 'yan majalisu. Idan aka zo abin da yake yi ba shi ake so ba, 'yan majalisu za su iya kaɗa ƙuri'a su ce sun tsige shi. Doka ta bayar ko bata bayar ba? Idan muka ga yau shugabannin sun ƙi yin abin da muka tura su su yi, sai mu ce 'yan majalisu ku tsige mana su. Sai suka ƙi tsigewa, to mu kuma doka ta ba mu dama mu kira ɗan majalisar, ko babu wannan a dokar zaɓe? Za mu kira constituency ɗinmu mu ce mu ba mu yarda da ɗan majalisar mu ba, a sake kawo mana takardun ƙuri'a, za mu kirawo shi. Ko ba kiran ye? Idan 'yan majalisunmu suka san in mun ce shugaban nan bai yi daidai ba ku cire mana shi, suka ce ba za mu cire ba dan ya ba su kuɗi, sai suka san su kuma za mu iya dawo da su mu tura wanda za su cire shi. Kana zata abin zai yi haka ne? Ba zai yi ba. Da ba a yi mana wannan abin da ake yi ba. To amma sai aka gane dukan mu talakawan ba mu shirya ceton kanmu ba. Za a zo tun daga matakin farko a saye ƙuri'a ta taka. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ma an samu masu taurin kai ba su sai da ƙuri'an ba, ko sun anshi kuɗin sun je sun dangwala zaɓensu, sai a ce to presiding officer na wannan rumfar ya canza wannan alƙalin, jami'in tsaron da ke wurin kar ya hana shi. To dan Allah da ni mai zaɓe da presiding officer da ɗan sanda kurtu ko kofur da aka kawo rumfar zaɓe ya tsare, da ma'aikacin jaridar da za a biya ya yayata sakamakon zaɓe, ɗiyan gwamna ne ko ɗiyan shugaban ƙasa, ‘yan uwanmu ne talakawa. Don haka dole babban abin da muke buƙata yanzu shine, in dai muna buƙatar ƙasashenmu su ci gaba bakin gwargwado, nan masu fita sun san wannan, muna ɗan fita ƙasashe. In ka je ka ga yadda ake mu'amalar al'umma, ake jagoranta al'umma, sai ka riƙa mafarki a ƙasarka yaushe za a zo nan. Common nan a ƙasar Morocco, common Morocco, na ga wani abu, ni da ke kasa mutumin ƙauye ne, duk abin da na ga an inganta rayuwar karkara yana mun daɗi. Na ga abin da na gani wannan da idona nake faɗa, gidaje irin na zaman gona, ƙauyuka da zaka ga nan gida, can haka gida, can gida, kowanne ya je tsakiyar gonar shi ya yi gida. Ba haka muke a ƙauyuka ba? Wallahi irin wannan garuruwan a ƙasar Morocco, sai gwamnati ta zo sai ta yi titi da zai ratsa wannan gonakin, irin hanyoyin da muke bi da amalanke, sai a je a shimfiɗa kwalta, ta bi ta wannan gidan gonar wane, ta zagaya ta koma gonar wane, ta gaban gidan shi, ta zagaya ta koma gonar wane, an ji ɗaya.
Sai a ɗauko wutar lantarki, wutar da ba a ɗaukewa, ba wai a ƙauye, a dokar daji, a gona a Morocco. Na yi kwana 4 ba ɗauke wuta ba. Ko a Abuja ba za ka kwana 4 ba ɗauke wuta ba. An kai musu wuta, an kai ruwan famfo. Don haka wallahi wallahi na ga gida bene hawa biyu a gona. To me zai hana ba zai yi ba? Ya zauna a gonar shi, baya tsoron kidnappers, baya tsoron banditry. Sannan yadda ɗan birni zai sa AC, ya sa fridge, ya sa TV, shi ma zai iya sa dan yana da wuta. Yadda zai shiga ban ɗaki ya kunna ruwa, ya yi wanka, ya yi flushing, shi ma haka zai yi a ƙauye. Don me zai dawo birni? Me zai a birni? Yadda ɗan birni da ya fito da motar shi daga cikin gida kwalta zai ɗora ta, shi ma haka zai yi. Me zai hana ya zauna a ƙauye ya ci gaba da noma da kiwo? Don haka tattalin arziki ya bunƙasa. Amma yau Najeriya, asimar Abuja headquarter, ban san hanya ɗaya da za ta shigo da kai Abuja mai kyau ba. Titin gwamnati mai kyau, in ka fito daga Kaduna ramuka kan ka zo Abuja, in ka fito daga Lokoja ramuka kan ka zo Abuja, in ka fito daga Nasarawa, wai ka shigo fa babban birnin Najeriya, ba hanya ɗaya da na san za ta kawo ka Abuja mai kyau. Amma ga shimfiɗaɗɗiyar kwalta a ƙaramar ƙasa Morocco, ƙaramar ƙasa wanda mafi girman tattalin arzikin Morocco yawon buɗe ido. Zan iya ce maka wallahi jiha ɗaya, jiha ɗaya da ana ɗaga ƙasa a ce za a yi cinikinta, ƙila akwai jihar da tattalin arzikinta zai iya sai Morocco gaba ɗaya. Ba ana maganan ƙasashen duniya manya ba masu tattalin arziki mai ƙarfi ba. Me ya faru? Suka kai can, mu muka kasa kaiwa. Mu bita, mu ne muka dankwafar da kawunanmu, ba mu yi abin da ya wajaba ba. Da haka wajibi ne wannan laccar ta wannan ashuran ina so mu bi ta a hankali, kuma mu faɗaɗa, manyan malamanmu su faɗaɗa mana darussan da ke ciki ta yadda za mu iya gyara ƙasarmu da kanmu. Kar ka yi zaton wani mala'ika Allah zai sauko daga sama ya gyara mana Najeriya, ba haka ba ne. Ko wani aljani zai fito daga ƙarƙashin ƙasa ko daga saman dutse ya gyara mana ƙasarmu. Mu ne za mu gyara kayanmu da kanmu, don mu muka ɓata kayanmu da kanmu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya yalwata zukatanmu, ya fidda mana son zuciya, ya fidda mana ragwanci da lalaci, ya fidda mana ha'inci, ya fidda mana zalunci da keta, ya ba mu ikon gyara ƙasarmu da gyara tattalin arzikin ƙasarmu da ciyar da al'ummar ƙasarmu gaba, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu lokacin da za mu ga ɗan Najeriya ya buga mota tsakar dare daga Abuja ya ce na tafi Daura ko na tafi Zamfara ko na tafi Sokoto ko na tafi Maiduguri, baya tsoron kowa sai Allah. Baya tsoron za a tare shi a mai fashi, baya tsoron za a kidnapping din shi. Akwai lokacin da da rana baka isa kai bulaguro ba sai da convoy. Tsakar rana za a zo a kama ka kama an kama ɗan tsako, ba tsaro. To Allah ya kawo mu lokacin da za mu ga wannan canji, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kulasar zancen shine bushara ce Allah yake mana cewa in dai mun motsa za mu iya canjawa. Abin da yasa har yanzu ba mu canja ba shine ba mu motsa ba. Allah tabaraka wa ta'ala mana tawfiki. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.